Dalilin da yasa nake ƙara faɗa, nake maimaitawa, akwai abubuwa masu mahimmanci wanda ba a gaya mana. Iyayenmu ba za su zo su faɗa mana ba, sabida me? Sabida akwai 'yar kunya tsakaninmu da su. Amma ke ma fa ki yi ƙoƙari, ɗan littattafan nan in kina samu kina karantawa, za ki ga ke ma kina ƙara da kanki ma za ki haɗa magani. Ɗan magungunan nan ba asiri ba, sai kin je wajen boka ba. Ɗan magungunan matan nan, Allah na tuba. Ki samu watermelon ɗinki, ki samu zuma, ki samu madarar ruwa na gwangwani, ki haɗa ki yi mixing ki sha. Zindin ɗin kenan ma da bidiyo na gaba. Masu kallo, ku yi haƙuri.
Daga ciki tun da dai kun san dai abu da yawa. To, na farko dai akwai saiwan bagaruwa, na biyu akwai farin ice, sannan kuma akwai ɗan gumasa, akwai karki. To yanzu za mu ɗau ɗaya daga ciki mu ba ku bayanin yadda ke ‘yar uwata mace za ki amfani da shi, yadda zai ƙara miki ni'ima da kuma annashuwa a wurin miji da farin jini kuma a wurin miji. A to yanzu dai za mu ɗaya ɗaya daga cikin su. Ya kamata a ce mu ɗau shi iccen bagaruwa shi da kanshi, saboda ita kanta iccen bagaruwa ko ina cikin ta magani ne, ‘yar uwata. Iccen bagaruwa na farko dai ana amfani da bayanta. Bayan bagaruwa kina iya amfani da shi, ki samu abu a je a sassaƙo maki bayan bagaruwa. Ki zo ki kawo shi a gida, ki samu tukunya ki saka shi a ciki. Ki gisɗa shi ya gisɗu ya gisɗu ya gisɗu, ki samu siganki ki zuba a ciki, ‘yar uwata. Sannan ki sha shi. Hakan ma in ko baki sa mai komai ba kika sha shi, shi kaɗai kanshi shi ma kanshi magani ne. Sannan kuma ana iya gisɗa shi yayi kauri har ya kai ya ƙone shi wannan bayan bagaruwai. In ya kai ya ƙone za ki ga ya ɗan yi wani kauri yana ɗan laƙewa haka. Za ki iya amfani da shi ki matsa shi domin samun farin cikinki da kuma mai gidanki.